IMF ta ce talauci ya ƙaru zuwa kashi 63 a mulkin Tinubu. 'Yan bindiga sun kai hari makaranta a Kogi, sun kashe mataimakin shugaban makarantar tare da sace ɗalibai. Rukunin farko na 'yan Najeriya da aka kwaso daga Afirka ta Kudu za su iso gida a gobe. Wani mutum ya shiga hannu bayan zargin kawo budurwarsa hari da guduma a Gombe. Ga cikakkun labaran tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim. Asusun Lamuni na Duniya IMF ya bayyana cewa talauci ya karu a Najeriya da kashi 63 cikin 100 a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya nuna cewa miliyoyin 'yan Najeriya na fuskantar matsin rayuwa da matsalar samun isasshen abinci. Wannan rahoto na ci gaba da tayar da muhawara kan halin tattalin arzikin ƙasar da kuma tasirin sauye-sauyen manufofin gwamnati ga talakawa. A wani labari mai tayar da hankali kuwa, wasu 'yan bindiga sun kai hari makarantar sakandare ta gwamnati da ke Iloke Bunu a jihar Kogi. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kashe mataimakin shugaban makarantar tare da wasu mutum biyu, yayin da aka yi garkuwa da wasu ɗalibai. Lamarin ya sake jefa al'umma cikin fargaba kan matsalar tsaro a makarantu. A gefe guda kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa rukunin farko na 'yan Najeriya da aka kwaso daga Afirka ta Kudu za su iso gida ranar Alhamis. Matakin na zuwa ne bayan tashin hankali da ya shafi bakin haure a ƙasar, inda gwamnati ke ƙoƙarin tabbatar da lafiyar 'yan ƙasar ta. Sai kuma wani lamari mai ban tausayi a jihar Gombe, inda 'yan sanda suka kama wani mutum mai shekara 35 bisa zargin kaiwa budurwarsa hari da guduma tare da yunƙurin kashe ta. Rahotanni sun nuna cewa ya shiga gidanta da daddare bayan ya hau katanga ya balle ƙofa. Ana ci gaba da bincike yayin da wadda aka kai wa harin ke karɓar magani a asibiti. Wannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum, Rahama Kabir Ibrahim. Mu huta lafiya.
Asra, Asra.